Tare da albarkarsa su ƙara sauka ga ma'abota kallon wannan tasha tamu mai albarka, wato Shahidanmu TV. Sunana Zainab Abdullahi. An ruwaito daga 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, duk wanda ya yi imani da Allah da kuma ranar lahira, to kada ya cutar da maƙwabcinsa. Har wala yau an ruwaito daga gare ta tana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, duk wanda ya yi imani da Allah da kuma ranar lahira, to ya faɗi alkhairi ko kuma ya yi shiru. Abinda wannan hadisi yake so ya nuna mana a nan shine cewa idan za ka faɗi alkhairi akan mutum, to abu ne mai kyau, amma in dai ba za ka faɗi alkhairi akan mutum ba, to ya fi maka kai shiru ko kuma ka kau da idonka a kai. Ko da ya zamana cewa ma mutum ya faɗi sharrin, to ya kamata ne kai shiru da bakinka. Alkhairin mutum shine abin yayatawa, sharrin shi kuma abin ɓoyewa ne. Sannan kuma idan aka koma maganan maƙwabci, abu ne mai matuƙar muhimmanci. Ya kamata a ce ana kula da duk wani haƙƙi da ya shafi maƙwabcinka. Kar ya zamana cewa kana zaune da shi amma kuma kana cutar da shi ta wani ɓangare wanda ya shafi wannan zaman naku. Muna fata za a kiyaye. Insha Allah, iya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin. Ku kasance tare da ni domin jin me nake tafe da shi a wani shiri namu.